Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arashi darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Musti, kul, kul, kar ka yi magana. Dan na san sarai yanzu zaka ce fuska na ya canju. Kai wannan ba na yi kyau. Hajiya Paris ko? Kin ce in sa namban waya. Saboda akwai masu nema na. Waya na wani lokacin an kira ba a ɗaga. Don Allah don Annabi in sa namban waya. Zan sa. Kuma yaran na kusa da ni ne. Ɗayan duk mafarkinka, in har kai mafarki da daddare gari ya waye, in ka tambaye su zai iya fassara maka mafarki. In kana tantama ka kalla mai kyau tukunna, sai ka je ka duba Lakhdari, akwai ƙaramin Lakhdari a wuri na fassara mafarki, sai ka je ka duba shi. Za ka gansu duk sakti ko numban su. Idan kun kira ni ba ku same ni ba, su in kuka kira su za same su. WhatsApp ko kira haka za ku same su. In kun same su kun yi magana da su, za su zo su same ni. Sai a yi abin da za a yi. Kun fahimta? Ba wai no su za su yi muku ba, za su yi magana da ku ko su kira ni. Idan sun kira ni, ni ne zan yi bincike. Na yi bincike, zan iya karɓan wayansu sai in yi magana. In na karɓi wayansu na yi magana, shi kenan. Ba cuta ba cutarwa, hajiya. In Allah da zan ɗaura numban su. Namba na farko, 080 37 59 17 17, 17 17 sau biyu. 080 75 91 080 37 59 17 17. Wannan kuma 070 72 42 42 sai 30. Allah ya sa mu dace. Sirrin wadudu nake so in bada yanzu, in Allah ya yarda, sirri na wadudu da sabon wuka. Wuka ma ba kowane kalan wuka ba, adda. Mai gida, baka yarda da roƙon Allah ba ko? Komai kace shirka ko? Wannan ni ne nake kiran shi aini bil aini. In ka yi shi gar da gar, ko ka yarda ko baka yarda ba. Kar Allah ya sa ka yarda, in ka yi zai. Amma duk wanda muka shiga huruminka ko muka shiga hakinka, muna yafe, muna neman yafiya ga manyan malaman, ƙananan malaman, malaman addini, kai ko ma wanda ba musulmi ba, in har muka shiga hakkinka, ka yafe mana. Saboda ɗan adam zai iya yin wani abu don kyautatawa, ya zama kuma wani ya taɓa wani. Mu ba ma son mu taɓa kowa, mun fi so kowa ya yi farin ciki. Mun fi so kowa Allah ya bashi farin ciki. Adda sabo za ka nema, mai gida, kai da baka da daɗi. Ka rubuta Ya Wadudu a gefe ɗaya, ka sake juya gefen addan. Wawun ɗin za ka buɗe, da ɗin ba za ka buɗe ba, wawun ɗin ne za ka buɗe mai kyau. Wadudu 20 ta can, ta nan kuma wadudu biyu kawai. Wawun ɗin za ka buɗe na farko da na biyu. Ka sake buɗe wawun ɗaya, ka sake buɗe ɗaya. Wawun na farko abin da kake buƙata ka saka a baya, a tsakiya ka sa sunanka. Wannan ma wawun na farko ka sa abin da kake buƙata, na ƙarshe ka sa sunanka. Ba akwai wanda suna kiran aiki kamar yankan wuka ba? Wannan in kana so ya yi maka aiki, ka ɗaura kan wuta ka ga ikon Allah. Ƙarfen yana ɗaukan zafi, za ka ga bukatanka ne Allah zai kawo ma hanyar da zai warware. Mai gida, ni da kaina da nake gaya maka, ina da bukatu da ba su warware. Allah ne yake warware abu. Amma tabbas in ka yi wannan, tabbas in ka yi wannan, za ka ga ikon Allah. Iya abin da zan iya gaya maka. Idan bai yi ba, alhamdulillah. In ya yi, alhamdulillah. Kar ka zo wajena, kar ka kira ni a waya, kar ka ban kuɗinka. Ka ɗauka ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Ba kai ne a gabana ba, ko kuma ba ke ce a gabana ba. Aiki na.
Da mutunci na shine kawai. Ban damu da maganar da kake gani, ban damu da zagin baya ba. Duk wanda ba zage ka a baya ko kuma an aibanta ka ba, kai ba komai ba ne. In ka zama wani abu dole ne. Ni ina mamakin masu gulman nan ne. Shekara nawa kana gulma, ba abin da kake samu sai masifa. Ba za ka rage ba, ka tashi ka yi aiki. Banda Wadudu, zan zo in ba da sirri kuma na ban mamaki wanda kai kan baka taba ji ba. Kuma in ka yi shi tik ko tak, in Allah ya yarda. Ka gane? Da ka kashe TV nan fa.